Idan masu sauraro suna biye da harkar wasanni, za su ji sanarwar da mai girma gwamna na Kano ya bayar na naɗa sabuwar hukumar gudanarwa ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, wanda mai girma gwamna ya sahalewa ɗan wasan Najeriya Ahmad Musa ya zamanto shine janar manaja na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, kuma aka sake sabon wato hukumar gudanarwa na wannan ƙungiya. To babban ƙalubale da mu tattauna da Malam Yusuf Kabga shine kalubalen gaba da ke gaban shi Ahmad Musa, saboda Ahmad Musa har yanzu dan yana taka leda, yana takawa a ƙungiyar ta Kano Pillars, kuma yana takawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles. Hasali ma har yanzu Ahmad Musa shine captain na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya. Ina zaton ai ba a canja ba ko Malam Yusuf ba?
Me, har yanzu shine.
To mune maka barka da zuwa wannan shiri namu na Ina Kwana.
To baba kuma in tashi lafiya.
Alhamdulillah. To za mu fara da batun wannan sabon naɗi da aka yi shi Ahmad Musa, kaftin na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya Super Eagles, kuma ɗan wasa yanzu da yake taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ɗin. Ya kake ganin wannan naɗi da aka yi masa?
To baba kuma shi Ahmad Musa a karan kansa ɗan wasa ne, wanda kuma ɗan wasa ne da yake ya yi bajinta a duniya. Kuma kamar ina jin wancan satin ko sati na sama na gaya ma shi ne ɗan wasan da ya fi kowa ciwa Najeriya ƙwallo a World Cup.
To
To kuma ya dawo gida, wasu dalilai suka sa ya dawo gida. Kuma dawowa gidan yana da amfani saboda wasu suna ganin 'yan bal ɗinmu in suka gama ba su fiye dawowa gida Najeriya su ƙarasa balabalansu ba.
haka.
Za ga wasu ƙungiyoyin in ɗan bal ya gama ya je Turai yakan dawo gida saboda ya ƙara inganta wasar. Za ga bayan dawowar shi akwai wani tsohon ɗan wasa Brian Ideye, shi ma da ya dawo Enyimba.
Haka ne.
To kaga wannan yana nuna cewa idan suna dawowa za su ƙara girmama link ɗin.
League na Najeriya.
Za ga wasu ƙasashen in ka kalli Brazil wasu 'yan bal ɗin su haka suke, in suka gama da Europe sai su koma.
Haka ne. Sai a koma gida.
Eh, to kuma kaga dawowar shi sai dawo lokacin kafin ma ya dawo Pillars ɗin ya sa a Twitter handle ɗin shi cewa yana so a ba shi shawarar wani team zai buga a Najeriya. Za ga irin su Enyimba, Enugu Rangers, Rivers da Remo duk sun neme shi.
Sun neme shi.
To amma kuma yana ganin inda ya tafi bai kamata ya bar nan ba saboda daga Jude ya to Kano Pillars, da Kano Pillars kuma ya fito waje.
Yawwa, gaskiya ne.
To shine dalilin da ya sa ya dawo. To ana tunanin dawowar shi za ta taimaka mai wajen ya samu karsashi wajen komawa Turai, sannan kuma ya dawo cikin Super Eagles duk da shi ne captain. To amma kuma wannan tunanin da ake na zai ƙara fita Turai kamar abin gaskiya ba wannan zancen. To kuma kaga gudunmawar da ya ba Kano Pillars, dan shi ne kaga ɗan bal da ya ci mata bal takwas a wannan bayan yawwa yana daga cikin wanda ya fi kowa zira ƙwallaye a link ɗin duka.
To a kakar wasanni da ya wuce.
To kuma kaga shi bal takwas ya ci.
To yanzu a ƙungiyar ta Kano Pillars ba wanda ya haura shi a ƙwallaye, yawan ƙwallaye.
In ka cire kaftin ɗin ƙungiyar Rabi Ali da ya ci bal 11, to ba wanda ya haura shi duk da akwai wasannin da ya missing.
Rabiu Ali. Rabiu Ali.
To kaga akwai gudunmawar da yake bayarwa a matsayinsa na ɗan bal.
Sosai kuwa ɗan bal.
To kuma kafin wannan ma shi mai girma gwamna ya naɗa shi a ambassador na Kano na harkar wasanni.
To
To kuma tim ɗin ya zo ya ɗan samu matsaloli. To shine ake ganin kamar kawo shi zai taimaka ƙungiyar wajen sanin wasu abubuwa da ake buƙata. Za ga ba a fiye ba ɗan bal wanda yake buga bal a ƙungiya janar manaja ba, saboda aiki na janar manaja aiki ne da ya ƙunshi komai na ƙungiyar. Yanda za a kawo mai horarwa, na biyu yanda za a kawo jari da za a zuba jari, na uku yanda za a kawo sponsors da za su zo su ɗau nauyin ƙungiyar, yanda za a kula a inganta stadium da walwalar 'yan bal, abubuwa da yawa. To a matsayin shi na ɗan bal kuma gashi an bashi wannan.
To Malam Yusuf, wannan ba zai zama babban ƙalubale, ba zai kawo masa cikas ba, saboda kaga har yanzu yana buga bal, har yanzu yana Super Eagles, domin ban manta ba a kwanan baya an gayyace shi, kuma har yanzu shine captain, ba a cire shi a matsayin captain na ƙungiyar Super Eagles ba. To baka jin wannan zai iya kawo masa cikas a harkar, ko dai abin ya shafi harkar kwallonsa ko kuma ya shafi harkar management din?
Eh, mu a harsashe dai abin da muke tunani shine kamar shi ya gama buga wata bal da yake tunani.
Okay.
Saboda duk wanda ka ba wannan to ba shi da damar da zai buga wasa sosai.
Ah, gaskiya ne.
Saboda in za a tafi misali za a tafi away, shi zai arranging yanda za a yi hotel, yanda za a yi kaza, yanda to kaga kuma yana ɗan bal wannan tunanin zai cire mai.
Haka ne. Eh, zai haka ne.
To wannan mu dai a sharhi da harsashe muna ganin kamar ya zo ƙarshen bal ɗinsa ne.
Ana ganin cewar kamar ya zo ƙarshe a bal.
Eh, to shi sa watakila akwai ta bayan fage da ita Kano State ɗin, gwamnatin Kano take tunanin haka. To shine dalilin da ya sa ta bashi. Dan ko a jiya za ga ya ɗauki horo da sauran 'Yan wasan.
'Yan wasa.
Yauwa. To sannan kuma za ga board member ɗin da aka yi, tun da shine to an kawo wasu da ake ganin sun goge, kamar Idris Malika Garu.
Garu,
Kaga da baya cikin board members, kuma an kawo shi saboda ana buƙatar kamar gogewa da yake da ita zai taimaka.
Haka ne, Gogewa. Kuma ana buƙatar ɗan jarida gogagge wanda yake da ido a Najeriya a harkar wasanni.
Gaskiya ne. Kuma kagan aka ce board members, to duk inda za a je za a tafi da shi.
Haka ne.
Ba wai iya inda zai je iya wannan ba ne, a'a. To shi watakila Ahmad Musa zai ba su dama saboda suna da wannan gogewar, wani abin ba sai shi ya fito a matsayin shi yana buga bal ya ce kaza ba. Ka san har yanzu ƙungiyar tana da ƙalubale, ba mai horarwa har yanzu.
Haka ne. Har yanzu ba ɗauka ba.
Yau wato watakila suna nan suna ta tattauna, kuma ka san a watan August za a dawo league.
Za a dawo league.
To shi sa suka da atisaye, amma ana tunanin satin nan za a iya fito da mai horarwa da ake tunanin zai iya buga. To amma dai gaskiya a shi Ahmad Musa akwai gudunmawa da zai ba Pillars sosai mai yawa. Kaga ko ta ɓangaren riga, za ga wani sa'in za ga suna sa riga ta kamfanin shi.
Haka ne.
Ahmad Musa Sport Fitness kaza, za ka ga yau wasu yana sawa.
Sports,
To kaga kamar koda wannan ya ɗauke musu, to kaga wani abu ne idan aka zo tafiya wasa, koda jirgi, tunda yana da kalu, yana da irin sanayya da wasu, yau zai iya cewa to wasa kaza za mu je, zai iya zuwa ƙungiyoyin da ya buga a Turai ya ce su zo su zuba jari a ƙungiyar ƙwallon
Haka ne. Sanayya na mutane. Yau haka zan ce zai amfani da sanayyarsa wajen kawo wa Pillars masu sanya hannayen jari.
Ai wannan ana ganin kamar ma shine dalilin da yasa aka kawo shi, saboda ana ganin duk wanda aka ba shi da wannan gogewar, amma shi din Najeriya da wajen Najeriya yana da wannan.
Aka bashi.
To ana tunanin wannan shine dalilin da yasa aka kawo shi, saboda ya zamto cewa gwamnati ta dan rage hannunta daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars. Zai zamto cewa duk wani abu da za a yi ba sai an nemi gwamnati ba, saboda lin din da ya wuce, shekarar da ta wuce, za ga wasa za a tafi, amma kuɗin da za a hau mota da na cin abinci babu.
Babu, subhanallah.
Kaga akwai ƙalubale.
Malam Yusuf, idan muka duba yanayin yadda wasu 'yan tsoffin 'yan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasa irin su Ahmad Musa misali, da suke ɗagawa daga irin harkar wato gudanarwa na wannan kungiyoyi, kaga sun ɗaga sun tafi shugabancin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar su. Kana jin wannan ma za a iya share mara hanya, misali kamar Ibrahim Galadima, wanda shi ma daga wannan ya fara, daga kwamishinan wasanni ya fara, ya je kantoman, ya je kantoman ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars ɗin, daga nan ya ɗaga har ya zama shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars ta Najeriya gaba ɗaya.
Najeriya.
Kana jin wannan ma zai iya taimakawa shi Ahmad Musa ya zamanto ya shiga wannan layin na shugabancin ƙungiyar ƙwallon kafa ta NFF?
Eh, ka san zai iya, saboda daman dan bace kake dora.
Haka ne.
Kamar yanzu za ga su Kanu Nwankwo sun fuskanci an cire su daga cikin harkar wasanni, sai suka zo suka zama janar manaja na Enyimba. To kaga wannan zaman da ya zamto cewa ya taimaka mai, nan gaba ana ganin yana da ƙwarewa, zai iya zuwa. To kaga kamar shi ma Ahmad Musa, tunda kamar harkar wasan ta dan tafi, to yana tunanin in ya soma daga nan akwai kulle-kulle da kuma sanayya da yake da ita yau da gobe, yau da gobe, kamar abin da kai magana akan shi Ibrahim Galadima.
Zai iya zuwa. Haka ne. Galadima.
To shi ma yau da gobe yana sanin me ake yi a cikin harkar. To zai iya zuwa lokacin da za a ce yau Ahmad Musa shine shugaban hukumar wasanni. Da haka tana iya faruwa, saboda me?
Haka ne.
Ka dai zo ka san kasan, me ake yi a kasan kafin ka tafi sama. To duk wannan wani abu ne da ake tunanin zai iya zama nan gaba, tunda yana da future kuma yana da alaka mai kyau da duk waɗanda suke harkar wasanni a Najeriya da wajen Najeriya. To wannan gaskiya wani abu ne da zai taimaka mai sosai.
Idan ka duba ƙungiyar ƙwallon kafa ta ko kuma hukumar ƙwallon kafa ta Najeriya, NFF, muna da matsaloli da yawa wajen gudanarwa da tafiyar da wannan ƙungiya. Idan yanzu aka sami dama ire-iren su misali, kamar a ce Kanu Nwankwo ko shi Ahmad Musa sun samu dama, sun samu shugabancin wannan hukuma, kana jin harkar ƙungiyar Super Eagles da sauran kungiyoyi mu na ƙwallon kafa za a tafiyar da su fiye da yadda yanzu ake tafiyar da su?
To wani sa'in za a iya cewa e, saboda za ga 'yan bal ɗin wani sa'in in suka samu damar, to amma kafin ka je wajen, gaskiya akwai wa'inda suna nan Ai suna nan, su za a jujjuya da za a yi, su za a juya.
Ka je wajen. Za a ta shatale ka. Su ne dai.
Yanzu kamar Ibrahim Gusau, na san Ibrahim Gusau yana harkar wasanni fiye da shekara 20 ko 30, amma kaga sai shekaru bai fi 2 zuwa 3 ya zo wajen ba.
Ya zo wajen ba.
To kaga za ka iya zuwa, amma dai gaskiya yana da wahala in dai ba wai.
Ya ɗaukar lokaci.
Da goyon bayan sama ba, presidency, akwai masu yin ka za su goya ma baya.
Haka ne. Za su goya baya.
To saboda zuwan ku zai iya taimakawa wajen harkar wasan, saboda kun san ciki da wajen harkar wasanni.
Haka ne.
To za ga yana taimakawa wasu, kaga kamar Samuel Eto'o, kaga da ƙarshe shi ya zama shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Kamaru. To kaga duk wani, amma dai suna, kaga duk da kalubalen da ya fuskanta, amma ana samu, saboda dan bal ne, ya san wahalar dan bal, ya san yanda ake ciki da wajen.
Kamaru, gaskiya ne.
To duk irin haka tana faruwa, amma ga shi yauwa, amma ga shi gaskiya abu ne mai wahala, saboda Najeriya wannan glass house din da ake faɗa na Super Eagles, to gaskiya akwai ƙalubale sosai, amma dai tafiya ta tafi zai iya zuwa ya zama.
Ga Jojo har shugaban ƙasar Liberia ya zama. Akwai ƙalubale. To masu kallon mu, a wancan makon mun tattauna da Malam Yusuf dangane da abin da ya shafi gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya tsakanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na ƙasashe. To Malam Yusuf, za ka yi mana ƙarin haske a wanne gaba ake a wannan wasa? Kamar jiya an buga wasan ɗaya daga cikin wasannin kusa da na ƙarshe ko?
Eh, an buga wasannin kusa da na ƙarshe wanda Chelsea ta samu damar zuwa wasan ƙarshe.
Ƙarshe.
Sai kuma yau da za a yi wani gumurzu, saboda wasan da kowa yake tunanin kamar shine final before final.
Final before final.
Yauwa, wasan ƙarshe kafin ƙarshe tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da PSG.
Haka ne.
Wata ita PSG tana daga cikin ƙungiyar da yanzu a duniyar ƙwallon ƙafa ba wanda take tsoro, kuma kowa tsoronta yake.
Haka.
Ita kuma ana ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ita ce ƙungiya a wacce a duniya ba sama da ita.
Haka ne.
To kuma za ga ita ma karsashinta ya soma dawa tunda aka ba shi mai horarwa Xabi Alonso. To za ga shi mai horar da PSG Luis Enrique yana magana cewa tunda aka soma gasar cewa shi zai ɗauka. Wataƙila ya san me ya shirya.
Ya shirya.
To kuma ga shi zai kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. To ka san ita gasar kullun ƙara inganta abubuwan ake.
Ake.
Kamar wancan satin da kake tambaya ta, za ga wanda ya ci gasar akwai zunzurutun kuɗi fan miliyan 125 da za a bashi.
Fam miliyan 120.
120. Wannan duk wanda ya ci kofin. Duk wanda ya zo shi kuma final, shi kuma za a bashi fan miliyan 30. Sannan ƙasashenmu, ƙungiyoyinmu na Afirka da suka buga, su kuma za ga duk wanda ya wakilci Afirka akwai kuɗi da za a bashi fan miliyan 9.55.
To kaga yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Afirka aka baki fam miliyan 9.
Da na juya kuɗin ya kama miliyan 100, miliyan 40, miliyan 14 da wani abu.
Subhanallah.
Shi sa na gaya ma ƙungiyoyinmu in suka samu damar suka je, to zai zamto cewa gwamnati ma ita za ta dinga cewa ku ba mu.
Malam Yusuf, fam miliyan 9 kace ko?
Fan miliyan 9.
Tara, eh.
Eh, da in ka juya kuɗin shine kuma miliyan 41.
To ya fi zai dai miliyan 40. Idan ka kalkula misali kai lissafi a naira 150 a dala miliyan 40 da yauwa, ba miliyan 12 14 ba.
Shine miliyan 41 kenan. Yauwa, kaga ƙungiyoyinmu na nan wanda duk ya buga yanzu kaga su Mamelodi Sundowns, Raja Casablanca da Al Hilal da ES Tunis sun samu wannan kuɗin.
Na nan kenan. Yanzu za su samu wannan kuɗin. Al Hilal. Su wannan kuɗin.
Sannan idan ka shiga cikin group stage akwai fan miliyan 2 da za a baka wannan ta kana cikin wannan stage, eh, iya wannan.
Ya group stage kawai.
To kaga yanzu ko su wayannan da suka dawo da wannan, to kaga sun samu wani kuɗi.
Haka ne.
Yanzu a harshashen da ake cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta samu riba akan kuɗin da ta ɗauko ɗan wasan ta Arnold a wannan gasar da ta buga.
A wannan gasar kadai.
To kaga dole yanzu kowanne, yanzu kaga Chelsea suna da wannan fan miliyan 30 ɗin a ajiye saboda sun je final.
Tana nan aji kafin
To kuma duk wanda ya ci gasar za a bashi fan miliyan 125.
in suka ɗau kofi. Subhanallah.
To kaga wasu kuɗi ne da yawa.
Kaga ba kuɗi ba ƙaramin kuɗi ba ne.
To shi sa za ga kowace ƙungiya tana ƙara ƙoƙarin ta je wajen saboda
Ƙoƙarin ta ji. Malam Yusufa, mai saurare zai ce, masu kallon mu za su ce wa ina ake samun wannan kuɗin ne? Su misali a ina ake samun wannan kuɗi a tatso shi a ba wannan club club?
eh, ka san shi ita wannan gasar ta zo da saboda ƙungiyoyi an samu kamfaninnika da suka zo suke zuba hannun jarinsu a gasar.
To na'am.
To wa'annan kamfaninnikan su suka ƙara wa harkar kuɗi.
To gasar armashi da kuɗi.
Eh, wannan kuɗi saboda duk wanda ya buga ya san duk wasan da ka je na gaba kuɗi ne yake ƙara ninkuwa.
Kuɗi ne ke ƙaruwa.
Saboda kamfaninnika sun shigo saboda su ma su samu talla, su samu wasu ribar tasu. To ana aka samu kuɗin. To shi isa a yau za a yi wani wasa da ba a taɓa yin shi ba, an daɗe ba a yi shi ba. Za a ga a da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana saman ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG.
PSG.
Amma yau za a yi cika gidan kallon da ko wasan final da za a yi ba za a yi cika ba.
Ba zai kashi armashi ba.
Eh, saboda 'yan adawa da yawa wayanda ba sa ƙaunar, ba sa son Real Madrid din za su je saboda a cire su.
Haka ne.
To kuma ka san ita duk yanda aka ce kai ne zaka je, to wani baya so ka je.
Wani ba so.
To duk wannan yana daga cikin abin da zai ƙara armashin wasan.
Gaskiya ne.
Kuma duk wanda zai ma nazari, a nazari da zai sai dai baka kaso 60 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, kaso 40 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid.
PSG.
Amma fa komai zai iya canza.
Wataƙila wannan ba zai rasa nasaba da yadda ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta je ta ɗau kofin Champions League, ta lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan da ci 5-1 ko? Wataƙila wannan mutane za su yi la'akari da wannan cewar wannan zai zama wani abu da ya ƙara mata ƙwarin gwiwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, saboda ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta zo a lokacin da ake tunanin cewa wanda ba a tunani su ne a tim ɗin kuma suka ci Champions League.
Champions League.
Sun kawo Messi, sun kawo Beckham, sun kawo Zlatan, sun kawo Cristiano.
Duk sun tafi.
Akwai lokacin da aka haɗa da Messi da Neymar da Mbappe.
Duk a guri guda.
Duk, amma ba a yi ba. Sai kuma yanzu da kowa suka tafi, sai je ɗauko 'yan bal ɗin da wasu ba a san su ba, kuma ya zo ya ci link ɗin.
Sun tafi. Ga Mbappe. Mbappe ya zo ya zauna ya gama zamansa sai da ya tafi.
Ga Mbappe ma sai da tafi. Yawwa, Sai da kowa ya tafi, shi kuma ya ka yara matasa da sannan suka ci wasan.
Haka ne. Suka ɗauko.
To kaga wani abu ne da kuma yanzu suna kan gabar da kowa da kake gani, duk wanda kake gani a ƙungiyar, to zai iya bashi gudunma. Gaskiya wasan yau ba wanda zai iya ma sharin cewa ga wanda zai ci gasar.
A ƙarshe, Malam Yusuf, ka yi bayanin irin kuɗin da za a samu, amma abin takaici babu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ko ɗaya daga Najeriya.
Ai baba hukuma, na gaya ma na gaya ma a shekara 20, ni na faɗa, a shekara 20 ba za a samu ƙungiyar Najeriya.
Shin wannan abin bai zama ƙalubale ga mahukuntan ƙwallon ƙafar Najeriya ba? 20 masu zuwa, Malam
To ai har yanzu gwamnoni ne suke riƙe, baba hukuma. Yanzu fa muke magana matsalar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Pillars. Shekara za a tafi wasa sai an nemo kuɗi. Ta ina za a je? Ba za a je ba. Wasu ƙungiyoyin har yanzu ana bin su bashi. Ƙungiyoyin ma inda za ka yi bal ɗin abin mamaki ne. To ya za a yi ka je har ka je gasan zakarin nahiyar Afirka ka ci, kuma ka je wayancan da suka ji daɗi fa ba za su bari ba.
Ba su bari ba.
Yanzu kowane ƙungiya da ta samu wannan kuɗin, to kai ka san shekara mai zuwa za ta ƙara inganta kanta.
Sosai kuwa.
To mu kuma har yanzu gashi nan ba ma mu da yanda za mu inganta kanmu.
Akwai lokacin da aka ce ma wai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta tafi wasa a hanya mota da take ciki ta lalace.
Mota ta lalace. To akwai lokacin da za a tafi wasan ma, baba hukuma, motar ma sai da aka je arowa, babu motar.
Ga 'yan wasa gefen titi. Haka ne.
Sai da aka je arowa. To yana cikin kiraye-kirayen da muke ganin shi Ahmad Musa zai ka canji a wannan lokacin.
Malam Yusuf, muna godiya bisa yadda aka amsa gayyatar mu, kuma Allah ya saka da alkhairi.